Ɗan izala, ku yi haƙuri, magana ce ta gaskiya. Kawai shugabancin MSS ya samu. Shugabancin MSS kawai ya samu a cikin jami'a, ya hana ka wazifa. Yanzu kai ne kuma za ka yi gangancin zaɓensa a mazaunin shugabanka ko gwamnanka ko wani abu. Ya samu shugabancin MSS a haƙƙin da kuke da shi, ya hana ka kai wazifa. Yanzu wannan ɗan izalan kuma shi za ka zaɓa saboda Allah, kuma a ce ka zaɓe shi a mazaunin gwamna ko a mazaunin wani abu, kai ka san dole ba za ka yi wazifa ba. Allah ya baka haƙuri, ya baka nasarori, amma ƙuri'an Shehu Tijjani da almajiransa ba naka ba ne. Wallahi ba za mu zaɓi dan izala ba, za mu yi faɗa da wannan sosai, ba za mu zaɓi dan izala ba. Allahumma sai in ta bayyana mana kawai izalanka na abun nan ne, za ka yi mana adalci, ba wai kuma dan haddin dan mutum yana dan izala ba fa, a'a, dan haddin cewa izalarsa ta nuna masa ya tsani yan ɗariƙa shine. Amma inda zai mana adalci, izalarsa shi kadai ta shafa, sai mu karɓi adalcinsa, ya je ta izalansa, ba ruwanmu. To amma matsalar shine sun shiri su yi mana haka, ba su shiri su yi mana haka ba. Dan haka malam minista, muna maka fatan alkhairi, amma ƙuri'an almajiran Shehu Tijjani ba naka ba ne. Wato kira ga Tijjanawa ƴan uwana akan tsayawa akan manhajin Shehu Tijjani. Wannan abin da nake nufi da tsayawa akan manhaji shine muna da malamai iri-iri, to amma ka sani wannan muridan da muke gani mu almajiran Shehu Tijjani, mu fa ba kayan kowa ba ne, kayan Allah ne, kayan manzo Allah, kayan Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim yana cewa fa laysa lil muridi ghairu zalwali ma'ar rasuli summa maulahu ali. Muridi bai da wani in ba Shehu Tijjani ba, in ba Annabi Muhammadu ba. Su kadai zai riƙe. Duk shehin da ka riƙe shine madadin ka, wasiɗar ka zuwa ga Shehu Tijjani, Shehu Tijjani zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To idan an zo an samu cece kuce a tsakanin wasu malamai wanda kai kana tunanin yan Tijjaniya ne, aka samu wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kai ka zamanto ba mutum kake kallo ba, manhaji kake kallo. Manhajin, idan duk girman mutum, tare da girmamawa, in ka ga ya bar manhajin Shehu Tijjani, ka bar shi, ka bi manhajin. Shikenan kawai manhaji zaka dinga kallo. In mutum ya bar manhajin, ka girmama shi da mutuntawa da kimantawa, amma ka bar shi. In kuma ya bi manhaji ka bi shi, dama ba shi ka bi ba, manhajin Shehu Tijjani ka bi. Wannan shine magana ta gaskiya. Mutanen mu su dinga tafiya akan manhaji. So da yawa abubuwa ya ruɗe, sai ka ji an ce ai wane ne ya ce kaza, in wane ya ce kaza sai kuma ka bi shi tare da faɗin, sannan kuma wani lokaci ya saba wa manhaji. To in ka bi shi, shi ya faɗi, kun faɗi tare. Amma ka kalla abin da ya faɗa, yaya ɗariƙa Shehu Tijjani, abin da ya faɗa kan manhaji yake. In kan manhaji ne ka bi, ba shi ka bi ba, manhaji Shehu Tijjani ka bi. In kuma ya zama ya kauce wa manhajin ɗariƙa, to ka dawo kan manhajin ka bar shi. Gurin da kuka haɗu ku haɗu, gurin da kuka rabu ku rabu. Wannan shine abu na huɗu. Abu na biyar shine wanda zan rufe magana na da shi, shine cutar wanda aka saba yi wa 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda za ku samu a dukkan tertiary institution, za ku ga ana hana Tijjanawa su yi wazifa. Tertiary institution, ka je university aka ce ga masallaci ko ga wani abu, wannan masallacin fa gwamnati ce ta gina. A mazauni na ɗan ƙasa, da ni da ɗan izala da ɗan shi'a da ɗan ƙalaƙata da ma ɗan kowaye, in dai musulmi ne, haƙƙin mu daidai yake a cikin wannan masallacin. To babu hikima a zo a ce ga wasu Tijjanawa sun zo za su yi wazifa. Yanzu muke faɗa, Shehu Ibrahim yana cewa a cikin wuridin nan fa ma fihi zikiru shaykhi aw zikiru ghairihi. Ba inda muka taɓa zama a da'iran wazifa aka ji muna cewa Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Abu biyu muke faɗa zuwa uku: astaghfirullah, la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Waɗannan abu guda uku ne, bai kuma kamata a ce musulmi yana gaba da su ba. To magana ta gaskiya, idan an zo batun tertiary institution ɗin nan, ya kamata gwamnati ta dinga kwatanta yi mana adalci da su shugabannin waɗannan makarantu. Sannan abin da yake ƙarƙashin wannan, mu ɗauki karatun ta yan uwa mu Tijjanawa. Ɗan izala, ku yi haƙuri, magana ce ta gaskiya. Kawai shugabancin MSS ya samu, shugabancin MSS kawai ya samu a cikin jami'a, ya hana ka wazifa. Yanzu kai ne kuma za ka yi gangancin zaɓensa a mazaunin shugabanka ko gwamnanka ko wani abu. Ya samu shugabancin MSS a haƙƙin da kuke da shi, ya hana ka kai wazifa. Yanzu wannan ɗan izalan kuma shi za ka zaɓa saboda Allah, kuma a ce ka zaɓe shi a mazaunin gwamna ko a mazaunin wani abu, kai ka san dole ba za ka yi wazifa ba. Kai ka san dole, saboda manhajin izala, ku ji in sun ce yan bidi'a da suwa suke, ba da mu suke yi ba, mu suke kira yan bidi'a. To ku ji sunan Jama'atu Izalatil Biɗa, jama'ar da aka kafa ta dan kawar da biɗa. Ma'ana an kafa izala ne iqsa'ul gairi, kai kanka ana son a kawar da kai. Manufan izala kenan, izalatul biɗa, kawar da kai, kuma kai suke nufi kai ne dan biɗa. To wanda ya kafa manhajinsa akan ya kawar da kai, sai a zo kuma ana ririta, ana magana cewa wane ya fito daga cikin su, ya ce ai mutumin kirki ne, yayi kaza. Dan girman Allah ƴan uwa, mu dawo da hankalinmu.
Magana ta gaskiya, kwanaki na yi magana akan wani tsohon minista a nan. Ya yi haƙuri tare da girmamawa, muna masa fatan alkhairi. Duk yanda alkhairin Allah yake, Allah ya sada shi da shi, amma ya sani ba batijjanan da zai zaɓe shi ya ɗauki ƙuri'ansa ya bashi. Saboda magana ta gaskiya, mun sani kana magana ne da harcen mutanenka. Ka yi harkar ministan ka shekara 6 ko shekara wani abu, ba mu ga abin da kai wa tijjanawa ba. Babu yadda za a yi mu sake mu kuma mu ɗauki ƙuri'an mu tijjanawa, muna ji muna kallo sai a lallabe mu, shikenan sai abu in ya taso sai a zo a kawo mana shinkafa, sai a zo a kawo rago, ko a zo a ba wannan ne damuwan mu ba. Sai mun san meye manufanka akan almajiran Shehu Tijjani. Mutanen mu mu gane, wasu zaka ji suna a ai masoyin mu ne. Ku tuna, ku tuna yan uwa, magana ta gaskiya muke. Idan ka ce masoyinka ne, an ji masoyinka ne, amma masoyinka akan me? Akan addini. Addinin daga farko yadda kake kallon Allah fa ya sha bamban da yadda yake kallon Allah. Kai kana kallon Allah, Allah ya tsarkaka, Allah ba jiki ba ne. Shi yana kallon Allahnsa yana da hannu, yana da kafa, yana dariya. Tun daga kan Allah kun saba. Yana kallon Allah ya takure a sama. In an zo wajen manzo Allah, kana kallon iyayen annabiyan aljanna ne, ba haka yake kallo ba. Kana kallon manzo Allah yana da albarka, ba haka yake kallo ba. Kana kallon manzon Allah zai taimake ka, baya kallon manzo Allah zai taimake shi. Akan manzo Allah kun saba. Sannan dan Allah in tambaye ku yan uwa, wannan ministan idan an tsayar da shi, dan Allah in an ce maka kai makin, masoyin Shehu Tijjani zaka ce ko makin Shehu Tijjani? Makin Shehu Tijjani. To makin Shehu Tijjani ya zama masoyinka? To wannan shine muke faɗa baya yawan su daɗi, sai ka ji sun ce mu mun fiye zafi. Ba zafi ba ne. Allah ya wuci zuciyanka, Allah ya baka haƙuri, ya baka nasarori, amma ƙuri'an Shehu Tijjani da almajiransa ba naka ba ne. Mu ba wallahi ba za mu zaɓi dan izala ba. Za mu yi faɗa da wannan sosai. Ba za mu zaɓi dan izala ba. Allahumma sai in ta bayyana mana kawai izalanka na abun nan ne, za ka yi mana adalci. Ba wai kuma dan haddin dan mutum yana dan izala ba fa, a'a, dan haddin cewa izalarsa ta nuna masa ya tsani yan ɗariƙa shine. Amma da zai mana adalci, izalarsa shi kadai ta shafa, sai mu karɓi adalcinsa, ya je ta izalansa, ba ruwanmu. To amma matsalan shine sun shiri su yi mana haka, ba su shiri su yi mana haka ba. Mutum in maƙiyin Shehu Tijjani ne, ba ka zuwa ka ce kana son wannan mutum, ba ka zuwa, amma ba za ka cutar da shi ba, ba za ka zage shi ba, ba za ka ince shi ba, amma ya tsaya a gidansa, ka tsaya a gidanka. Kullum fal ya mala ala shakilati. Wannan shine magana ta gaskiya. Ƴan uwa, mu tsaya akan manhajin mu. Dan haka malam minista, muna maka fatan alkhairi, amma ƙuri'an almajiran Shehu Tijjani ba naka ba ne. Wannan shine magana na gaskiya. Daga ƙarshe.